Shi yasa aka ɗauki abin ake ganin cewa idan aka ba ƙaramin hukuma 'yancin gashin kanta, talaka zai samu sauƙi. To gaskiya a nawa hasashe, a matsayina na mai fashin baki na al'amuran yau da kullum, ina ganin cewa ƙananan hukumominmu ba su kai ga maturity da za a ɗauki dukkanin wata dama a miƙa musu ba. Suna na Comrade Zailani Hamza Gozaki, haifaffen garin Gozaki da ke ƙaramar hukumar Kafur a jihar Katsina.
Comrade, mu duba kan batun neman gashin kai daga gwamnatin tarayyar Najeriya wanda ƙananan hukumomi ke fafutukar yi, musamman a faɗin tarayyar Najeriya, wanda suke ganin haka wata dama ce da za ta taimaka masu wajen gudanar da ayyuka na raya ƙasa da kuma ci gaban ƙananan hukumomi. Za ka iya cewa kan wannan batu?
Na ji daɗi ƙwarai matuƙa da wannan ansa gayyata da nai a wannan kafa ta yaɗa labarai, kuma sai na sa'a tambayar da aka yi min ta shafi ƙaramar hukuma, kuma ƙaramar hukumar nan wacce mu political grassroots politicians a matsayinmu na wanda ita ƙaramar hukumar muka sani, ita muka iya, ita kuma muke yi. A duka abubuwan da suke trending yanzu a social media tsakanin talakawa da mahukuntan ƙasa, na san bai wuce a yi magana cewa neman 'yancin gashin kai da ainihin ƙananan hukumomi suke yi, wanda har abin ma mun ga ta kai ga tafiya kotu tsakanin gwamnatin tarayya da su gwamnoni na Najeriya baki ɗaya. Daga ɓangare na, ni ina ganin cewa ba na goyon baya ko alama a daidai wannan ƙadamin na yanzu da ake ciki a ba ƙananan hukumomi gashin kansu, domin kuwa hujjoji na kamar haka. Ƙaramar hukuma da farko yana da kyau, don mu muna ganin abin ma kamar kusan a ce wasa da hankali ne ake matalaka, ma'ana a ɗauki hankalin talaka a karkata shi zuwa wani guri. Ga abin da ya kamata ya dace a yi, amma a ɗauki hankalin talaka a karkata shi zuwa wani guri, wanda ita gwamnatin tarayya take yi akan wannan issue na ba ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu. Domin kuwa akwai abubuwa da dama wanda mun yi tunanin su za a fara kawowa a gyara a tsarin ƙaramar hukuma tukuna kafin a ta yi magana ba su 'yancin kansu. Saboda idan aka ce ba su 'yancin kansu, wannan ya nuna cewa kenan kamar duk wani kaso wanda ƙaramar hukuma take samu daga jiha yanzu zai koma yana zuwa direct daga federal government ne, wanda kuma muna ganin a dai kadamin da ake ciki yanzu, a wannan siyasar da ake kadawa, iskar siyasar take kadawa yanzu, muna ganin wannan babban kuskure ne. Maimakon a samu ci gaba, kenan talakawa za su sake komawa baya cikin wani kangi na rayuwa. Dalili na kuwa anan shine, idan muka kalli ita kanta karamar hukuma, karamar hukumar nan, system namu na Najeriya baki ɗaya ya categorizing din ainihin government din into three sectors: akwai federal government, akwai state government, as well as kuma ita kanta karamar hukuma din. Kaga ita kanta karamar hukuma, mu a kallon da muke matsayin mu na talakawa, muna ganin cewa karamar hukumar nan ta fi kusa da talaka. Duk wani romo na demokradiyya da talaka zai sha bai wuce dai iya karamar hukumar nan, saboda idan talaka na buƙatar wani abu, bai da access da gwamna, bai da access da shugaban ƙasa, amma local government chairman yana da cikakken ainihin access da shi, wanda zai iya zuwa ba dare ba rana ya tarar da shi. So amma shi yasa aka ɗauki abin ake ganin cewa idan aka ba ƙaramin hukuma 'yancin gashin kanta, talaka zai samu sauƙi. To gaskiya a nawa hasashe, a matsayina na mai fashin baki na al'amuran yau da kullum, ina ganin cewa ƙananan hukumominmu ba su kai ga maturity da za a ɗauki dukkanin wata dama a miƙa musu ba. Akwai gyare-gyaren da ya kamata a yi kafin a zo ga wannan. Wannan ɗin yana da kyau, amma mu abin da muke gani kamar gini ne, ka faro gini ta sama, ka ce za ka yi rufin, sannan kai katanga, ka zo kai foundation. Wannan abu muna ganin cewa ba daidai ba ne.
Wani dalili ya sa ka ce wani hujjoji kake?
Dalili na kuwa da Yawa, dalili na kuwa da faɗin wannan shine, so da yawa lokacin da aka kawo wannan abubuwan, 'yan majalisu mu na tarayya da Senate, daga cikin su ga akwai masu ilimi sosai, akwai professors ma za ga wasu, akwai PhD doctors da sauransu. Mun yi mamaki yadda suka karɓi abin hannu biyu biyu har suka nuna cewa za a ba ita karamar hukuma. Dalili naku da nake maganan nan cewa bai cancanta a ba karamar hukuma gashin kanta ba yanzu a wannan kadamin na yanzu, Da nake goyon bayan misali su gwamnoni da suka tire ba a ba da 'yancin gashin kan ba shine, wato in ka kalli nature ɗin yadda ake kafa gwamnatin ƙaramar hukuma a yanzu, to tsakani da Allah, in aka ce a wannan yanayin za a ɗauki 'yancin kai a ba ƙaramar hukuma, so talakan Najeriya zai sake komawa baya. Dalili kuwa shine, ka kalli yadda jam'iyyu suke ainihin fidda 'yan takarkarinsu na ƙananan hukumomi. Idan ka kalli abin yadda yake, daga nan zaka gane cewa ba da gashin kai ga ƙaramar hukuma yanzu kusan abin ne wanda za a ce a ɗaura kashi ko a ɓata igiya. Dalili kuwa shine, a kwana-kwanan nan an yi zaɓen fidda gwani na jam'iyyu a jihar Katsina. To mu ɗauki kaman jam'iyyar gwamnati, wanda jam'iyyar gwamnatin nan ita ce wadda take uwa uba. Duk wata jam'iyya bayan ta gwamnati sai dai a ce jam'iyyar adawa kenan. To ka kalli yadda suka yi tsarin gabatar da primaries election ɗinsu na fidda 'yan takara. Wasu tsirarin mutane ne ake samu a local government su shiga ɗaki su rubuta wanda suke so, ko da wanda suke so ɗin nan ya cancanta ko bai cancanta ba, ko mutane na son shi ko ba shi suke so ba. Da wa'annan mutane sun shiga wani gurin ma mutum ɗaya ne zai shiga ɗaki ya ce wane shi zai chairman, wane shi zai vice chairman, wane sakatare, wane kansila, wane sauransu, a fatsarin ƙaramar hukuma. So kaga a wannan ƙadamin da ake ciki a yanzu, in aka ce wannan ƙaramar hukumar da take da godfather guda ɗaya ko biyu ko uku an ba ta gashin kanta, talaka zai ƙara shiga cikin wani yanayi, saboda wa'annan mutum uku sai wanda suka ga dama za a taimaka. Shi shugaban ƙaramar hukuma bai da dama ya aiwatar da wani aiki face abin da suka ba shi umarni. A wasu guraren zaka ga cewa mutumin da ke da ambition na tsayawa takarar majalisa, ko da yana kan majalisar yanzu ko kuma gaba yake da kudirin zama majalisa, za ga cewa ya zo ya yi kaka gida a constituency din shi, shi ya tsaye da chairman nashi, shi ya tsaye da dukkanin wani mai faɗa a ji a ƙaramar hukuma. So that means kenan lokacin da zai dawo neman buƙatar shi, ko da mutane na son shi ko da mutane ba son shi, haka dai still za a sake ƙaƙaba shi da ƙarfin tsiya, domin kuwa yaran shi ne ya kawo suke gudanar da wannan ƙaramar hukuma. Da wannan muke ganin cewa gyaran fuskar da ya kamata ita gwamnatin tarayya ta fara ma ƙananan hukumomi kafin a ce za a ba su gashin kan shine abin da ya kamata a mai da hankali. Idan suka zama matured, an saba da wannan abubuwan, sai a dawo a ga cewa to za a ba su gashin kansu.
A fara ba su wannan gashin kai.
To matakan da muke ganin ya kamata a fara bi domin a gyara ƙaramar hukuma kafin a bata gashin kai, ai mun gani a takardun da ake ta yaɗawa cewa ita gwamnatin tarayya ta yarda kenan. Shi shugaban ƙaramar hukuma fa, mu sani cewa shi ne ya fi close to talaka, kamar yadda na faɗi. So abin da ya kamata a shawara da muke ba ita gwamnati ta fara aiwatarwa a ƙananan hukumomi shine, kamar yadda shugaban ƙasa yake ake da bila, wanda ya ci zaɓe na shugaban ƙasa zai dawo ya tattara ina shi ina shi shiga gidan gwamnati. Idan ya kammala tenuwarsa ya fita, wanda ya ci kuma ya zo ya shiga wannan gidan gwamnati. Wannan tsari shine a state. State ma tana da government house. Wanda ya ci zaɓe zai ebo iyalan shi ya zo ya zanna a government house. Sannan kuma in ya gama tenuwar shi ko ya faɗi zaɓe zai fita, wanda ya ci zaɓe ya zo ya mai mashi. So abin da ya kamata ita ƙaramar hukuma ita ma a yi mata shine, wajibi ne ƙaramar hukuma a gina mata gidaje na shugabannin ƙananan hukumomi na gwamnati, a wadata su da isasshen tsaro, yadda local government chairman ɗin da ya samu nasarar cin zaɓe ya tattaro iyalin shi ya dawo wannan gida ya zanna. Idan ya gama tenuwar shi ya fita, wanda ya ci shi ma ya zo ya zanna. Wannan da baibayin da za a yi ma local government chairman shine ainihin abin da zai sa ƙaramar hukuma ta zanna lafiya, domin shugaban ƙaramar hukuma shine ake kallo 001. So 001 ɗin nan mafi yawanci ba su da ma matsugunai a ƙananan hukumominsu. Za ka ga cewa local government chairman ba cikin ƙwaryar local government ɗin yake ba, ƙila wani ƙauye yake a local government ɗin. Zai fake da kila insecurity ko kuma yanzu ya samu dama kada 'yan maula su dame shi. Sai kaga kana shugaban ƙaramar hukuma amma ka je Kaduna ka ƙera gida, ko ka je Zaria ka ƙera gida, ko ka shigo birnin Katsina ka zo ka ƙera gida, daga nan kake ba da umarni. To muna ganin cewa musamman in ka lura da sha'anin matsalar tsaron da ake ciki, shi shugaban ƙaramar hukuma shine ake ganin chief security a ƙaramar hukuma, shine 001. So in har DPO na 'yan sanda yana zanna a ƙaramar hukuma don matsalar al'ummarka, DSS shugaban su na zanna a ƙaramar hukuma don matsalar al'ummarka. Shugaban sojoji na zanna a ƙaramar hukuma don matsalar al'ummarka. Civil defense shugaban su na zanna a ƙaramar hukuma don matsalar al'ummarka. Amma kai sai daga nesa kake ba da umarni, ba ma zanna kake a ƙaramar hukumar ba. Ta yaya ƙaramar hukuma za ta dawo cikin hayyacinta?
Gozaki, a baya ka taɓa tsokaci kan cewa ya kamata a ci gaba da bawa talakawa damar zaɓar 'yan takarkaru. Wannan zai taimaka wajen idan aka so a bawa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kai, lallai abin zai iya tasiri. Wani ƙarin bayani za ka yi kan wannan?
Eh, haka nan har gobe ina kan bakana akan wannan, saboda kamar yadda na ce yanzu yanzu cewa tun daga farkon fara primary election da ake yi na jam'iyyu, ana taushe ma talaka 'yancin shi. So amma kuma babban abin mamaki a nan shine shi talakan sai mu rasa gane cewa bai fahimci mashin menene ainihin siyasar ƙaramar hukuma ba ne ko koya abin yake. Za ga cewa ga wasu wa'anda suka cancanta sun fito suna neman dama, wa'anda in sun samu dama nan sun san ya za su sarrafa ta, sun san ta yaya za su taimaki al'ummar ƙananan hukumomi, amma sai ga cewa ba a ba su cikakkiyar dama su zaɓi wanda suke so. Sai ga cewa wasu 'yan tsirarin mutane ne yanzu.
Musamman delegate, za a iya cewa wakilan jam'iyya a Hausa kenan.
To ai mun yadda da tsarin delegate din masu zo su yi zaɓe, amma yanzu ai ba delegate din ke zaɓe ba. Delegate din su ma umarni ake ba su, saboda tun wajen yin delegate din ake na wane na yadda delegate, wane na yadda delegate. Saboda haka in aka zo zan ce da an tashi wane nake so.